Abokina, na gano wata kyakkyawa ta ɗauki hankalina.
Taho ga shawara a gare ni da zan baka abokina, kai dai bi a hankali, zafin so da akwai kuna.
Na ɗauko soyayya ta zan miƙa gare ta, ya dace in yi hakan ko kuma daina barta. Yarinyar da kyakkyawa ce 'yar makaranta, ina da yakinin za ta riƙe min amanata, amma a gare ta kan nake so na furta. Kai tanadin jinya ta inda ta ki kalamaina.
Aboki, ka san halin wasu matan na da sauriya, da ka furta batun soyayya za su yi maka koriya. Amma jarraba aboki, na ce kai dai bi a tsariya, hanyar da akwai nisa cikin ta ba a yi mata sauriya. Za ka yi gamo a ciki da ɗan Hausa da gwariya, fahimtar zancen za ka yi inda ka ji kalamai na.
Ta sace min zuciya ta lokacin da na ganta, zan zauce na zam kamar maraya inda babu ita. Na kasa karatu, cin abinci babu buƙata, in takaita mahotan ta ne cikin zuciyata. Kullum a cikin barci na sai na yi mafarkinta. Hanta da jini ba rabuwa, ka sani abokina.
Ina nusar da kai cewa so ba shi da sauƙi, kwatankwacin tazara da yawa da fari ya yi wa baki. Tamkar shiga rijiya ne ko in ce filin yaƙi, na tabbata ya fi ƙarfin yadda kake gani a mafarki. Shawara nake faɗa maka ka ji aboki, ga fili ga mai doki, ni dai babu ruwana.
Ni dai a gani na soyayya tana da daɗi, a zamanin nan na yanzu ita kaɗai ke sa nishaɗi. Tana kama yaro ko babba, abin da nake faɗi. Yanayin ta yana shigar ka za ka ji ka fara gyangyaɗi. Dama can ɗanɗanon zuma ya fi maɗi. Soyayya ta gaskiya ita ce na ƙudurta a zuciya na.
Abin da nake so ka gane shi ne guda ɗaya, soyayya za ta fi daɗi ne inda da gaskiya. A zuciyoyin masoyan inda sun ka ɗaura niyya, addu'a za ka yo babu dare ba safiya. Allahu ya baka sa'a, ni dai na yi tafiya, sai dai wani lokacin in ka dawo gurina.
Ina neman shawara gurin ka abokina, na gano wata kyakkyawa ta ɗauki hankalina.
Taho ga shawara a gare ni da zan baka abokina, kai dai bi a hankali, zafin so da akwai ƙuna. Kai dai bi a hankali, zafin so da akwai.